Sababbin ma'aikata da ɗauka, ina daga ciki. A watan June aka tsaye da albashi, aka ce za a tantance ma'aikata, har yanzu mun ji shiru. To shine muke neman alfarma wannan gwamnati mai adalci da ta tallafa. Wannan gwamnati ta matasa ce kuma ta mutanen jihar Kano, kuma mun san tana da kishin ilimi.
Mu ne sababbin ma'aikata da aka ɗauka a tsohuwar gwamnatin baya. To wannan gwamnatin da ta zo sai ta dakatar da mu, ta ce ba za ta biya mu albashi ba har sai an tantance mu. Tunda aka dakatar da wannan albashin namu, muna zuwa aiki kullum kullum, har yanzu ba mu gaza zuwa aiki ba. To muna so ne wannan gwamnati mai adalci da ta taimaka ta sa mana ranar da za ta tantance mu saboda mu san matsayinmu.
Ni ma ina ɗaya daga cikin waɗannan sababbin ma'aikata da gwamnatin baya ta ɗauka. Muna ƙara jaddada roƙonmu ga wannan gwamnati mai adalci da mu ma 'yan jihar Kano ne, da a yi mana adalci irin nata. Muna roƙon wannan gwamnati da ta fito, wanda ya cancanta a tafi da shi, wanda bai cancanta ba a ajiye shi.
Neman alfarma a wajen wannan gwamnati mai adalci da ta duba halin da ake ciki. Ana zuwa aikin nan ko da yaushe, ga kuɗin transport, ga tsadar rayuwa. Gwamnatin nan ta duba. Wallahi a unguwa dariya ake yi mana. An ce mun zaɓi gwamnati kuma ga abin da ta yi mana. Gwamnati ta duba wannan lamari namu don Allah.